Amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum. Barka da asuba. Da Allah na zo gurin mai gida ne.
Eh, bai samu daman karasuwa ba.
To da Allah zan iya zama in jira shi kafin ya zo, saboda wallahi muhimmin abu ne yake tafe da ni.
Eh, da yake yau ban da tabbacin cewa zai samu damar shigowa. Gaba ɗaya ma dai ba zai samu damar shigowa ba.
Ya kamata ka fahimci cewar wannan ganin nasa da nake so in yi wallahi nan gaggawa ne, kuma na tabbata shi kansa a yanzu ya fi ni ma buƙatar ni in gan shi.
To idan haka ne, idan ba za ka damu ba, me zai hana ka je gidan kawai ka same shi?
To ai yalla bai, ni ina na san gidansa, bai ban san inda gidansa yake ba.
A gidan bai da wahalan kwatance. Mu je kasa, in yaso sai na haɗa ka da wani, akwai wanda zai kai masa sako gida. In yaso sai ku ci tare da shi.
To hakan yayi, nagode sosai. Mu je, bismillah, bismillah.
Salamu alaikum. Yawa, sannu sannu. Ya kasuwa?
Hello?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Hello?
Barista Hajara, ina gajiya?
Na'am. Awo, Hajiya Samira, ina gajiya?
Ya aiki?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Na so in zo in same ki mu ɗan tattauna akan wani aikin da nake so ki mun.
Ni ina gida, amma gaskiya yanzu zan fita.
Gaskiya ban ji daɗi ba, wallahi na so mu zauna da ke. Don a hakan ma da nake gaya miki, na so ne dama idan muka yi waya da ke, in ya so sai in zo gida in zo in same ki mu zauna mu tattauna.
To idan har ba za ki damu ba, idan na dawo sai ki zo sai mu tattauna. Amma dan inda zan je gaskiya yanzu na da muhimmanci.
To shikenan, ba matsala. To amma ke barista Hajara, sauri me kike haka? Ina ne zaki je da kike ta wani magana kina da uzuri kina sauri?
Na samu lokacin yin kira ke ki zo mu tattauna, saboda fitar da zan yi gaskiya yana da muhimmanci.
Ok, to ba matsala. In ya so za mu sa rana sai mu haɗu da ke. Sai zo in sami ki mu zauna mu tattauna.
To babu damuwa, insha Allah, na gode. Amin ya Allah, na gode.
Salamu alaikum.
An shiga uku. Wannan shine jinkirin da bai mu amfani. Wa alaikum assalam. Bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wai! Kuɗi na inda suke. Subhanallah. Assalamu alaikum. Kai gida yanzu nan in a karkaran mu ne wannan ai. Rumfa ce da za a riƙa kwana ma sai ka sha.
Zaidu mai katifa.
Ili Shaibu. Me ya kaka gidanmu?
Wai, I'm sorry, wai. Sorry. This is so complicated. Kana nufin nan gidanku ne?
Kwarai kuwa gidanmu ne man, ba ganin na fito daga ciki ba?
Okay. So kana nufin Alhaji dan uwanka ne kenan?
Wai yaya Ali? Wana ne?
Wai ko kai ne wanda ake shirin bawa Zulaiha ta?
Amanar so akan damƙa ga wanda
Ili Shaibu, ba za ka ji wannan magana a bakina ba. Kawai dai zan haɗa ka da wanda ka zo nema.
Dariya.
Ni barin shiga ciki.
Haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Barka da dawowa. Sai an gidan.
Eh wallahi, na dawo, ashe kana nan.
Ina nan wallahi.
Komai da ruwanka. Ashe kana nan.
Ina nan.
Ai na ɗauka kana wancan office.
A'a, ina nan.
To yayi kyau. Alhajin ya zo?
A'a, bai zo ba.
Bai zo ba? Awa 2 fa kenan.
Bayan tafiyanki, ya bugo waya ya ce ba zai samu damar shigowa ba dan akwai mutane da dama suka zo neman sa.
To. To shikenan, ba wani abu. Zan sake dawowa next time.
Hajiya, idan har ba matsala, me zai hana na kwatanta miki gidan, ke ma sai ki je? Dan na tabbata yanzu yana gida.
Ko?
Hakan za a yi, ai ke tamu ce yanzu. Wasu ma suka je gidan, balle ke.
Gaskiya ne, amma ku da na ji daɗi. To shikenan, kwatanta mun in ya so sai in je.
Ai gidan ba ɓoyayyen gida ba ne. Idan kika zaga nan baya rafin ɗan nana, kika tambaya gidan Alhaji Ali Rabi'u Ali mai katifa, za a nuna miki. Ina nan daga hannun hagu, gida na uku. Can ita, amma fa gaskiya an haɗa gwadawa. Ba komai dai tun da ke peace farashi. Gama gari.
Jaru, kowa yana auren zumunci a dangi, amma ke kin ƙi, kin ce ki auri wani bare.
To, dan kowa yana auren zumunci, lalle ni sai na yi auren zumunci ne bayan ku kun san ina da wanda nake so?
Shi jibon naki ya fi Sama'ilan da ake so a baki ne?
To, ko bai fi shi a zahiri ba, ya fi shi a cikin zuciyata, domin da shi nake kwana kuma nake tashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A a a a a. Ka yi kyau fa. Masha Allah.
Jaru, ya ina sauri in je gida in same ki na tarar da ke ana.
Wa'annan ƴan uwana ne da suka zo daga Gombe. Shi ne na ce bara na kawo su gonanmu na nuna musu.
Wannan shine jibon naki da yake faɗa?
Shi ɗin ne da nake ta baku labari.
A to, ki ce ƴan uwanmu ne. To, salamu alaikum. Barka dai, sannu. Da Allah ku yi haƙuri fa, wallahi ido na rufe. Ka san kishi. Sai Jarun ina ji da ita sosai. Jaru, Jarutawa, wallahi banda a gaban surukaina ne da na rera miki wata waƙa. Lililo, lili lililo, da dariya danya lilo. Mu karasa. Jaru, Jarutawa.
A Ilu, Allah ina so ka fahimci magana ta da ido na basira. Dukkan abin da muka nema a gurinka ba tirsasawa ba ce.
Ba kuma wai gadara ba ce da nuna iko. A'a, alfarma ce muke nema a gurinka, wadda kuma na tabbata za ka iya ta. Wato, ka duba ka ga ɗan uwana Zaidu. Duk duniya Allah bai rage shi da komai ba. Ba shi da muni, yana da ilimi, yana da ƙuruciya, kamar yadda kake da ita. Abu ɗaya ya rasa a duniyan nan shine Zulaiha, wadda ka riga ka mallaki zuciyarta.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace.
Idan ka taimaka mana, kai a matsayinka na wanda 'yan mata guda biyu suke son ka, ka taimaka mana. Ka bar wa ɗan uwana Zaidu guda ɗaya, Zulaihan nan daidai yake so. Muna da yaƙini idan har Allah ya bashi ita, duk girman gidan nan farin cikin da muke so samu zai iya samuwa kuma a sanadinka. Kaga kai ma Allah ba zai baka haka ba. Na tabbata za ka samu ladan haka. Ka taimaka mana. Ka manta da cewa wai zan maka wata hidima ta aurenka ko wasu abubuwa makamantan wannan. Kai ma ɗan uwa ne. Ko baka ban wannan alfarmar ba zan iya maka haka idan ka buƙata.
To, ya hujjajin na ji bayanan da kai. Amma magana ta Allah, dangane da maganganun da kai yanzu, ina nufin ni yanzu ba abin da zan iya cewa.
Shikenan, za mu sake baka dama ka yi tunani. Amma dai ka duba lamarin nan. Ka ga ta inda za ka iya taimakon mu, musamman da na gane cewa kuna da alaƙa da juna. Zan ƙara tuna maka hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda duk kun sani. Da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so ɗan uwansa abin da ya so kansa. Ka tuna, duba ka ga ɗan uwana, kyakkyawa, matashi, mai ilimi, amma ya rasa wanda take son sa. Kai har guda biyu suna son ka. Ka taimaka ka bar masa guda ɗaya. Zan baka kuma da Laure ku ci gaba da tattaunawa.
Amanar so, amanar so, amanar so.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Hajara barista, ina gajiya?
Lafiya lau, ya gajiya, ya gida?
Lafiya lau.
Sannu sannu.
Kin ga na sata izin haka ko?
Wallahi shirin fita nake kawai na jiyo sallama ki.
Sarki. Daman ba wani abu ne ba, ni ko ya zancen auren naki ne?
Yana nan insha Allahu. Kwanan nan ma kuwa.
Sai na ji kamar an ce Alhaji Ali kike so ko?
In na fahimta dai gulma ce ta kawo ki. Ba wai zumunci ba ko?
A'a, a'a. Ba haka ba ne. Gani na yi mutane suna ta magana yana da matsala fa. Sannan kuma ki duba ki gani irin mutum haka magidanci ƙato da shi ya daɗe bai yi aure ba, ai kin san kuwa akwai matsala.
Mutane ne suka yi min mummunar fahimta domin ba su zauna da shi ba. Da sun zauna da shi sun san waye shi, da ba za su faɗi haka ba, bai da wani matsalar komai.
To yanzu kina da tabbacin yanda kike son sa yana son ki?
To, in da ban tabbatar ba, amma yanzu ina da yaƙinin cewa yana sona kuma za mu yi aure. Shi so ai haɗin jini ne, sai hali ya zo iri ɗaya ake zama da juna. Na tabbata shi ma yanzu yanda halina yake, shi ma haka yake kuma ya gamsu da ni, ni ma kuma na gamsu da shi. Dan yanzu wannan fitar da zan yi kika zo kika tadda ni, to gidan mahaifiyarsa za ni.
To, Allah ya kai mu, mu ga yanda za a yi.
Insha Allah alkhairi za a gani. Ina fatan yanzu gulmar ta ƙare. Shikenan gulmar ta ƙare.
Allah ya kai mu mu gani dai.
Laure. Me kika yanke dangane da maganganun da suka zo miki da shi?
Ni ma kai nake saurara, dan ni abin ne ya yi min wani iri. Kai ma kanka ka san ba irin soyayyar da ban nuna maka a baya ba, amma ka dinga wulaƙanta ni.
Da ni, Laure. A matsayina ɗan adam ya kamata a ce kin yi min uzuri akan hakan, saboda kin san yadda so yake. A wancan lokacin kamar yadda kika faɗa, duk duniya babu wata mace da nake kallo idan ba Zulaiha ba. Don haka ya kamata a ce Laure ki min uzuri akan haka.
Ni kaina wa'annan abubuwan ne suka canza min tunanina a lokacin. Yasa nake ganin ƙwara ma kawai ni ma na haƙura na koma kan shi kansa mai gidan Alhaji Yaya. Don ina ganin idan ya aure ni zai fi mutunta ni.
To in dai ko haka ne, sai dai in kowa ya rasa. Domin ba ta yadda za a yi wallahi in yi biyu babu. Babu ki sannan babu Zulaiha. Ba zai yiwu ba.
To yanzu kana nufin kana so na?
Amsa kenan kika faɗa.
Ashe haka kake da kishi? Ban taɓa sanin kana kishi a kaina ba sai a yau na sani, kuma a gaban 'yan uwana.
Jar kenan. Ai ko bani da kishi ya zama dole in yi kishi a kanki.
Saboda me?
Saboda Jaru a garin nan namu gabaki ɗaya samun mace kamar ki gaskiya zai yi wahala. Saboda tun da muke tare da ni da ke, kin riga kin riƙe amanar su.
Gashi na ga misali, duk samarin garin nan da suke tafiyan birni, gashi kai baka taɓa zuwa ba. Sai dai kaman zancen zaka je amma kuma ba zuwan kake yi ba. To kaga ai kai ka riƙe amanan so ko?
Jaru kenan, kuma kin san me? Duk dan saboda ke fa. Shi yasa saboda ba na so ma ni in yi nisa da ke. Kullum ina so in ga in na motsa zan ganki saboda kan ma a samu wata matsala. Shi yasa na kasa zuwa ko ina, ina nan.
In Allah ya yarda ba za a samu matsala ba.
To Allah shi yadda, dama haka muke fata. Yanzu kin ga Ilu ya koma birni ko? To za a yi maganar shirye-shiryen bikinsu. To ni ma so nake yi lokacin da za su dawo za a yi bikinsu, to mu ma mu shiga daga ciki. Dan in Allah yadda ba za su riga mu shiga daga ciki ba.
Gaskiya ni ma so nake ai bikin nan da wuri sabida ranan da zan ga gani ga ka.
Gaskiya ne. To ba damuwa, Allah ya nuna mana. Jartawa, kin gani kika yi kyau? Ni fa har yanzu wallahi ƙara ruɗa ni kike yi.
Kai ma ka yi kyau ɗin sosai.
A'a, ai biki ma sani ba. Ai yanzu ma wannan kwalliya to yanzu muka fara ta, dan sai na je na kai buhun wake na kasuwa na siyar.
Na aika wa Ilu da kuɗi ya ƙara siyo min kaya irin nasu na can.
Anko za a yi kenan.
Ke ma zan bayar a taho miki da su.
To ba matsala.
Rinka kwalliyar
Allah ya nuna mana.
Amin jaru. Yanzu ki shiga gida. Sai an jima. Bye bye.
Yaya, Umma, farko dai don girman Allah ina so na ba ku haƙuri bisa abubuwan da na yi muku. Haƙiƙa na yi abubuwa da dama wanda na san sun sosa muku ranku a cikin gidan nan da ma garin nan baki ɗaya. Don Allah ina neman alfarma a yafe min da abin da na yi a baya. Kuma yanzu ga shi ya yi daɗin daɗawa ƙarshe ma ka sadaukar da soyayyarka, abin da kake so ka haƙura ka bar min saboda farin ciki na. Na gode sosai. Allah ya saka da alheri. Na gode sosai da kulawarka. Umma, dan Allah amun godiya.
Ai aikin babana ne. Kaɗan da aikinsa baya buƙatar godiya a cikin lamarin.
Wannan ba na abu ba ne, dama da kai tafi dacewa. Inda kake ɗan kyakkyawan saurayin na ai sai kyakkyawan mata ko? Na tabbata ita ma za ta yi farin ciki da zaɓin da na yi mata insha Allah. Ina fata za ku zauna lafiya tare da ita. Kuma me ya amfanin na rayu da abin da kai kake son sa? Ai farin cikin ka shine nawa. Kar fa ka ɗauka dan kai ne wannan abu.
Amanar so
Na yi haka ne saboda in samar da farin ciki da nutsuwa a zuciya da fuskar mahaifiyata. Idan ka samu abin da kake so, na tabbata alƙawarin da kai mana zaka cika shi, ma'ana zaka shiryu. In ko ka shiryu, mahaifiyata za ta samu kwanciyar hankali. To shine dalili na. Amma Umma, ina roƙon alfarma. To Allah ya yafe mana. Kake ga miki karfa karfa ni da ɗan uwana mun haɗa miki taron dangi. Ko ba kya so muka wannan abu. Ni ina ganin wannan ita ce maslaha a gare mu. Ai mana afuwa.
Wato baba, ni abin da ya fi damuna magana ta Allah, yadda ka ce ka haƙura ɗin nan, Allah ya sa ba tirsasa zuciyarka kai ba. Saboda a duniya ni farin cikin ka shine farin ciki na. Ba na son a ce ka tirsasa wa zuciyarka saboda farin cikin ɗan uwanka.
Wannan ba komai, har ga Allah wannan abin har zuciyata. Burina na ga na faranta masa rai. Kullum fata nake na ga me yake so in samu masa da shi. Kuma alhamdulillah gashi na iya ƙoƙari na kuma ya samu haka. Shikenan ni komai daidai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, ina ƙara yi wa Allah godiya da ya nuna min wannan ranar. Wai yau Zaidu ne a gabanmu yake roƙon gafara. Ka duba ka gani yafiyar mu yake nema, yau gashi Allah ya nuna min Zaidu ya shiryu, ina fatan Allah ya sa da gaske ne daga bakin shi har zuciyarsa. Yawa. Saboda shi ya ce sai an mai abin da yake so shi ma zai faranta. To kar kuma a yi masa abin da yake so ko mu zo mu samu akasin haka.
Ya tuba, ya tuba, ya tuba.
To yanzu abin da nake so, kaga yanzu tun da ka sadaukar mai da soyayyar Zulaiha, yanzu ta zama kaban masa, kai yanzu ka karɓi maganar Lauren kenan?
A'a, dukansu na rasa su. Saboda ita kanta Laure, shi Ilu mun rage masa raɗaɗi tunda bai samu Zulaiha ba ya kamata ya samu Laure. Kuma ita kanta Lauren tun baya dama tana son sa.
To ka san Allah ba zai yiwu don ka faranta zuciyar wasu kai ka zauna a haka ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce an fara yin auren Zaidu kai ba kai aure ba. Dole ne ka nemo mata idan auren nan ya tashi a haɗa shi a yi shi.
Gaskiya.
Kar ki damu Umma. Ina da masoya da yawa. Na yarda da ingancin soyayyar wasu daga cikinsu. Da haka zan baki wuƙa, zan baki nama.
Alhamdulillah. To ya ai sai ka kai ni, ai sai na ganta ko?
To Ubangiji Allah ya muku albarka. Allah ya haɗa kan matayen da za ku kawo mana cikin gidan nan. Allah ya haɗa kawunan su. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya yi albarka. Shi kuma wannan Allah ya sa.
Wallahi shikenan insha Allah. A'a.
Ce so halitta ce, tamkar amana ce.
Cut, end of.
Ila mai katifa.
Bayan kun yi wannan kallon kallon ki da shi.
Ni wallahi kunya tana.
Daddy.
Amanar so.
Muje da Allah kallon kallon.
Amanar so. Amanar So, amanar so.
Yaya, da dariya zan dinga kallon sa? Da cin mur? Eh? Bari in ɗauko wayata ne.
Tsaya, tsaya to. Ba na ciki ko?
Kana ciki.
Yanzu fa.
Action.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, ina miƙa saƙo na godiya gare ku da jinjina bisa wato bibiyar al'amurana da kuke yi, musamman wannan shiri naku na Amanar So, wanda ni Ali Rabiu Ali Dadi na fito a cikinsa a matsayin Alhaji Ali Rabiu Ali Mai Katifa, wanda kuma sunana ne a zahiri, kuma na fito da sunana ne saboda wasu dalilai. Wannan shiri na Amanar So, wato akwai ba'ari na cikinsa wanda yake labari ne na gaskiya. Na yi amfani da irin wasu kyawawan ɗabi'u na mahaifina, wato marigayi Alhaji Rabiu Ali Mai Katifa kenan, wasu abubuwa da na sani nasa na alkhairi, na tarihi, da kuma waɗanda na riska da idanuna. To bayan rasuwarsa sai na ga ya kamata na fito a matsayinsa, na kwatanta wasu daga cikin ɗabi'unsa domin na nema masa wato addu'a da kuma neman gafara a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya ji kansa da rahama ya kuma gafarta masa da dukkanin iyayenmu da ku da kuke kallon mu da dukkanin masoyana baki ɗaya. Wannan shine makasudin abin da ya sa na rubuta labarin fim ɗin Amanar So, wanda ni ne na ƙirƙiri labarin da kaina, na yi amfani da abubuwa da na sani na zahiri na kyautatawa bisa yadda mahaifina yake da kyauta da taimakon al'umma. Na tabbata waɗanda duk suka san mahaifina sun san wane ne Alhaji Rabi'u Ali Mai Katifa, wanda ni ne babban ɗansa. To na yi amfani da wannan dama ne na rubuta wannan labari na Amanar So, kuma ya zamanto na jagoranci labarin, kuma ni ne mai ba da umarni a cikinsa. Ina kira ga dukkanin masoyana da suke kallon shirye-shiryena, ba Amanar So kaɗai ba. Idan na yi kuskure a cikin shirye-shiryena, to Allah idan na ɓata wani, ba haka na so ba. Na yi ne don in nishaɗantar da ku kuma a amfana. Saboda a matsayina na musulmi ina so na ga na yi abin da zan amfana da 'yan uwana musulmi kuma ya zamto na ci riba ni ma ta zahiri da ta baɗini, ma'ana duniya da lahira. Idan na kuskure a abin da ya shafi ɓangaren addini ko wani abu da ban sani ba, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe min, kuma idan na saɓa muku ina neman yafiya a gare ku. Abin da na yi kuma kuka ji daɗi, to Allah subhanahu wataala ya sa mu haɗa ladan da ni da ku baki ɗaya. Kuma da fatan za ku ci gaba da bibiyar shirye-shirye na da za su ci gaba da zuwa. Na yi shirye-shirye masu yawa waɗanda ko da ba ni da rai, ina da yaƙini abubuwan da na yi insha Allah za a ci gaba da kallon su, kuma ina fata za su nishaɗantar da ku. Yanzu haka muna kan aikin sabon shirin mai suna Alamar So. Bayan Amanar So, to kuma ga Alamar So. Kuma akwai tagwayen tashoshi na bayan Ali Dadi Hausa TV, akwai Najdat Studio, wadda shi ma za mu fara ɗora muku sabon shirin mai suna Sirrin Zuciya. Na tabbata masoya za su yi alfahari da kallon wannan shiri, za su ji daɗinsa bi iznillah. Saboda haka ina muku godiya, ina muku godiya, ina muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma da fatan za ku ci gaba da bibiyata. Kuma mutane da dama sun turo saƙonni, wanda na samu dama na ba su amsa, wanda ban samu dama ba don Allah ya gafarce ni. Kuma na samu saƙonni waɗanda suka fi yawa shine mutane suna sha'awar su ma su kasance a cikin masana'antar shirya fina-finai. To, na ce zan ba da amsa sai a ƙarshen shekara. Ga masu ra'ayin su shiga cikin harkar fim, ƙofa a buɗe take. Ina da makaranta wadda yanzu haka muke Shirye-shirye na cikar ta shekara 10 da kafawa. Wanda dukkanin jarumawa na da kuke ganin su ɗalibai na ne waɗanda na koyar da su wannan harkar, kuma alhamdulillah gashi suna bada abin da ake nema. Waɗannan shirye-shirye da za su ci gaba da fitowa nan gaba su ne waɗannan ɗaliban. Ga masu sha'awa za ku iya tuntuɓar mu, ku zo ku yi rijista bayan tantancewa. Muna da horo da za a bayar na wata 3, wanda kuma bayansa ne za a saka ka a cikin fim insha Allah. Idan da rabo kai ma sai ka zama matsayin Ali Rabi'u Ali Dadi nan gaba inda hali. Kuma dai rabo ne, mun san haka. Ina fata za a ci gaba da shirye-shiryen wato shiga sabuwar shekara lafiya cikin aminci da kuma tanadi, a wanke ido kuma a kalli sababbin shirye-shirye da za su ci gaba da zuwa a cikin waɗannan tashoshi namu na Ali Dadi Hausa TV da kuma Najdad Studio. Naku Ali Rabi'u Ali Dadi nake cewa na gode, na gode, na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so.